Shin jama'an tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Shin jama'an tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Malam, me na maka?
Baka san ma me kai ba kenan ko? To idan na ɓata maka wannan fuskar ka a lokacin za ka gane me kai a rayuwarka. Ko ka san wannan?
Gane ta. Na gane ta.
Da kuma kace ba gane ta ba. Ka san me nake so da kai?
In goya ma baya, akan me zan goya ma baya?
Wallahi na daina abota da ku daga yau.
Na ji na yadda. Aka gaya mun an ƙi agoyi baya.
Dare marfar asiri.
My woman is my everything.
Abokin Alhaji kana kiran dare ne. Dare ya. Dare manufar asiri.
Kai baba, wai ka nufin haddaren yayi ne?
Ƙarfe 4 na samu ba.
Waye zai gane agogo a wannan yanayin banda abinka?
My woman is my everything.
Wai mai gidan shirin nan bai karaso ba ne?
Baba ya ne?
Da abin da ya sarki.
An ɗora min gyara
da goron dutse a kan.
Da kowanne
an da su abokina. Gaskiya ne mutumina.
Nera fanal fa yau fa ba adadi.
Akwai kashin aljanin? Ka zo da kashin aljanin nan?
Malam, me yasa baka zo da wuri ba?
Wallahi matsala aka samu, mota ce ta lalace. Sai na samu black market.
Baba ka ɗauke wuta fa wallahi.
Idan ka sake mana haka,
Kai ka ji mutumin ka ba.
Za mu samu mummunan matsala tsakanin da kai.
Allah ya ba ta ƙara faruwa. So
yanzu na da jinin shaɗan nan.
Wannan ga ƙwayar nan.
Jinin shaɗan na ce. Akwai tsaba ko?
Gaskiya ne oga.
Hutawa ɗaya muke labai.
Wato nan ya zama don sai da ƙwaya.
Ofisa mura nake shi ne sai magani gashi.
Kama su gaba ɗaya. Kai dilan ƙwaya.
Ba ni kuɗin babu kuɗi. Me faru ne?
Mura nake.
Ana za ku zo ne mana shaye-shaye. Wai ka zo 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 ganka zo mi magana. Zo mi magana. Tashi mana. Ka kai zo tun da
kai za ka yi.
A ƙofur a ƙofur ne oga.
Zo ku ne mutane shaye-shaye.
Gama da shi.
A ƙofur.
Ka san kaji ne sai da tsaba ake
A ce za a tafi da mu za a tashi hankali wallahi shi ne komanda ya zo wallahi.
Allah bai wannan ayi haƙuri sabon ɗan sanda ne. Sabon ɗan sanda ne. An kai daɗe.
Oga oga.
A lafiya ne, a lafiya ne inspector.
A abin da kai bana ganin ka kana zuwa mana.
Ayi haƙuri wannan yaron ɗan sanda ne.
Ban daɗe da
Wallahi ba ni harshashi ba oga. Wallahi ba ni harshashi ba. Wallahi ba ni harshashi ba oga.
Kiyaye ku kiyaye.
Sai oga.
Wallahi na fara.
Har gaba na ya faɗi bayan labai. Na ta na gama kamuwa yau kwata kwata.
Sai ka ce indomi.
Baby, kin san yana da kishi sosai. Kuma kin san abin da na tsana a duniya a haɗa na haɗaka da kowaye. To ba na son haka ta kasance tsakanina da ke.
Wallahi ba saurayina bane. Kuma kai ka san bani da wanda na mallaka wa zuciyata face. Kuma sanin kanka ne bani da wani farin ciki in ba kai ba.
Gaskiya na ji daɗin haka sosai. Duk da na san kin san ko ni wane ne. Kin san haɗa da mutum a duniya to daidai yake da sarautar da rayuwar kowaye a duniya. Ina jinin shaɗan nan.
Kana nake ta neman ka san me yake faruwa kuwa?
Me yake faruwa ne?
Yanzu na wuce na ji ana maganar Yasir ya kashe baby.
Yasir ya kashe baby?
Kware ma kuwa.
Da gaske ga mun ko da wasa?
Kaga alama wasa a tattare da ni kana kallo na taho da gudu sai haki nake?
Kware zai aikata.
Ban gane zai aikata ba.
Kai ba ka lura ne? Ba ganin duk 'yan matan da yake mu'amala da su an ɗau kwana ɗaya kwana biyu sai ka neme su ka rasa? Tambayar ka nake.
Domin Yasir mugu ne, ban taɓa ganin aikin kirkinsa ba, don babu alamar imani a tare da shi.
Ai ɗan secret ne. Ɗan kwal kuma kashe mutane.
Kowa ya gaya muku wannan magana?
Abu ne wanda kowa ya sani, kawai ana tsoron faɗa ne. Ko ka san sana'arsa da yake ganin sa da manyan motoci da kadarori?
Ina fa ya sani, sai shegen musu fal ciki.
Alamu sun tabbatar min da cewa za ku iya taimako na a kan binciken da nake game da mutuwan yarinyar nan. Alamu sun nuna min cewa abokinku ne.
Abokinmu? Mu ba abokinmu bane ba, ba mu ma san shi ba, kawai sunan shi ma muke ji.
Sai dai ta yi ko ganin da muke masa a makaranta kawai. Sa ina ganin fa
Za ku iya gaya min dalilinku na gaya min cewa ku ba abokanansa ba ne? Menene?
Ba abokin birninmu ba ne ba.
Ba kai na tambaya ba.
Kan me kenan?
Muna zargin ka da kashe yarinyar da kowa kusanci.
Illa bai kisa ba kake magana fa. Wallahi ban san komai akai ba.
In kana da wani abu da kake da shi, you should reserve your comments. In muka je station, ka gaya mana.
Officer, arrest.
Kai! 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 Kai sama an kwa.
A yalla bai, ni fa ba ni a ciki. Ni aike na aka yalla bai.
Sama an kwa.
Yalla bai, baba ta ce ta aike dan Allah ka yi haƙuri. Kai mai bayani, ba ni a ciki, ba ni na sibir ba. Ku yi haƙuri officer, aike na aka kai haƙuri.
Kai jiya baka zo makaranta ba ga abin da ya faru ba.
Kai ni fa ban yi mamaki da abin da ya faru akan wannan gayan ba.
To kuma mene dai, ai ƙarya ta ƙare. Dan ni dama na tsani wannan gaya a makarantar nan. Duk ya hana a gasuwa tsin.
Cap, ta wannan ba abin da ba zai iya aikata ba.
Ku rabu da wannan gayan da Allah, ni class mu mu san me ya faru.
Fuskarka na bayyana min duk wani abu da yake damun ka a zuciyarka yanzu haka. Yasir, ba wai na ce kisan kai aikinka ba ne, amma ina son ka gaya min yadda aka yi wannan tsautsayin ya abu. Yasir, yana da kyau ka gaya mana gaskiyan al'amari gaba ɗaya. Me ya faru har zuciyarka ta yanke maka wannan hukuncin da ka aiwatar? Idan ka gaya mana gaskiya, hukuncinka zai zo da sauƙi a kotu. Amma muddin ka ƙi gaya mana gaskiya,
Yalla bai. Ni fa duk wannan dabarun naka ba zai saka na amsa laifin da ban aikata ba. Da za ka zauna ka nutsu, da na fahimtar da kai abin da baka sani ba. A cikin awa 73 da suka wuce, a lokacin ne yarinyar ta shigo duniya ta, sannan kuma a cikin wannan duniyar tawa, a cikin awa 77 ta bar duniyar. Don haka ba wani abu da na sani a ciki.
Duniyarka? Duniyar al'umma gaba ɗaya ne.
Tawa nake maka bayani, domin a cikin ta 'yan adam suke.
Yasir, ina da lokaci da zan baka. Iko in ce ina da awanni da zan iya zama in saurari duk wani bayaninka. Ina son ka gaya min ya aka
Ko ka san sana'arsa da yake ganin sa da manyan motoci da kadarori?
Na fa ya sani, sai shegen musu falci.
Ina son ka bani labari game da allurar Miss Carodin.
Labai. Ni fa da ke gani na ban san wata allura Miss Carodin ba, sannan kuma ban san ta kuma a gidana ba.
Idan baka santa ba, ya aka yi ya je gidanka?
Yalla bai, ka gani nan daga SK sai bashi nake sha, ba na harkar injection.
Yasir, na fuskanci tausaya maka da nake yi ya jawo rainin hankalin naka na ƙara yawa, amma daidai da kai nake. Ka kai shi ɗakin horo.
Yes, sir.
Zai faɗa da bakinsa.
Abinda bincike yake nuna min shi ne a yarinyar nan ita ta yi wa kanta allura. Da kanta ta yi wa kanta allura. Sannan still bincike ya tabbatar min da cewa shi wannan yaron Yasir bai taɓa ma mu'amala da wannan alluran ba. So kaga to waye ya yi wannan abu? Akwai sauran rina a kaba.
Wannan gaskiya ne.
Gaba ɗayanmu we have to be alert.
Haka. Kai haƙuri kwanta da hankali. Tunda kana tare da ni, ka fi ƙarfin wulaƙanci. Wannan abin da ya faru maka ɗauka cewa kawai ƙaddara ce.
Allah kawo jiya da yayi Yasir yana nan.
Ke fa kina da matsala fa. Da kwana ɗaya hannun 'yan sanda zaki ce mun na yi baki.
Me kake ganin ya kamata mu yi wa iyayen biyu?
Ai ni na ganin duk abin da za mu musu a duniya ba za mu iya dawo mata da ranta ba. Kuma ni a iya sani na ban san tana amfani da wannan allura a cikin gidan ba. Sai kuma nake ganin kamar ko menene ma ya faru laifina ne.
Ka daina ganin laifin kanka. Tunda baka san tana mu'amala da wannan allurar da ba.
Gaskiya ne yayi Yasir. Ba ka da wani laifi, Allah ma shi ne shaida.
Ina so.
Wai tsaya in tambaye ka. Me ya tsakaninka da yarinyar da har take kwana a ɗakinka?
Ke dai har yanzu baki yarda da cewa babu wata mace da ke mu'amala da ita ba ko? To ai dama bana budurwa. Wanda ya ganta ita sai dai ta tashi a matsayin ƙawata.
Ga wannan. Na san cewa zaman gidanka zai yi matuƙar yi ma wahala. Ga wannan ka riƙe. Har zuwa lokacin da zan yanke hukuncin abin da nake ganin ya dace a ci.
Godiya nake.
Kwantar da hankalinka. Na san dalilin da sa kake bi. Contract ne. Kamar yadda kai ma tana zuwa kanka.
Kai, ƙarya ne wallahi.
A'a, ci mana, dakata. Bullet ba zai kashe ni ba. Da za ku kwantar da hankalinka, da mun yi maja. Kamar yadda yanzu duniya sai da maja. Matsala ta taka iri ɗaya ce. Dalili kuwa, Alhaji shi ya sanadiyar mutuwar iyayenka da kuma iyayena. Ya yi haka ne ba don komai ba sai don ya kwashe dukiya ta da dukiyan iyayena da kuma naka. Wannan dalilin shi yasa na kashe ka. Kuma na san bayan na kashe ka ni ma kashe ni zai.
Kana so ka ce min
Kaga da kaya aure da an samu wacce za ta yi tarbiyyar yarinyar nan. Ha? Ka san fa abin da fa da ke tashi ki fita. Fita! Tashi. Allah ya shirya. Alhaji, duk fa ƙulle-ƙullen nan da muke kaffa ka ɗauka mutane ba su sani ba fa. Idan su fa a kanmu suke fa. Ka san ku dole sai mun bi taka tsantsan.
Zan san abin zan yi akan wannan. Amma ina tabbatar miki da cewa idan na gano wanda ya sata cikin wannan hanya, kowa shi, wallahi sai na nuna masa.
Ka ba a sannu, ka ba a hankali fa. Ina gaya miki, kina ƙin ji ko? In za ki masa ki. San annabi ya. Wannan iya shegen da kike yi ba zai kai ki ko ina ba. In kuma na ce zan ƙyale ki da kawunki, kawunki wallahi daidai yake da ki. Ya fi ki komai. Kina ai mai tsitsi yake da ke ki rinka ɗaga mana hankali. Ba za ki iya riƙe maraicin ki ba. To wallahi zan fidda hannuna daga kan harkarki. Duk abin da zai miki miki. Kin ji ni ko baki ji ni ba?
Durin wa dole a dangale.
Kan oke, kana ina kai? A kana ina mu zo oga?
Ranar shigowa ku jira ni.
A komai komai akwai a cikin mota oga, komai muna da shi.
In na fito ai ba maganar zama, ku shirya ga nan zuwa zan zo ɗauke ku, akwai kaya za turo min ta ruwa. Zo mu je mu ɗauka tare.
Oke, to mu jira ka yanzu.
Ba ka da gas. Woo! Ma da to.
Sai oga.
Zuma Records. Nazifi Zuma.
Zuma.
You know how we do.